Assalamu alaikum masu bibiyan mu a wannan YouTube channel. A yau za mu ga muku wannan bayani ne akan saƙon da Nigerian Microfinance Bank suka fitar a satin nan. A wannan saƙon da suka fitar wanda kuke gani akan screen kamar haka, shine nan Nigerian Microfinance Bank yanzu haka suna nan suna aiki akan mutanen da suka nemi tallafin kuɗi na COVID-19 loan ɗin nan, wanda a yanzu haka ana ci gaba da aiki ba dare ba rana wajen su ga sun tabbatar da abin da mutane suka nema kowa ya samu kuɗinsa. To a cikin wannan YouTube channel ɗin namu za mu kawo muku bayanin ne da Hausa yanda kowa zai ɗan fahimci yanda abin yake, wanda wasu sun ga saƙon amma kuma ba za su iya fahimtar ga abin da saƙon yake nufi ba, ko kuma wasu sun sani amma kuma ba su da lokacin da za su iya sanarwa da wasu. Shi yasa muka wannan bidiyon saboda mu gaya wa mutane ya ga me saƙon yake nunawa a kai. Shine a wannan YouTube channel ɗin namu da kana biye da mu za ku ga muna kawo muku duk wani abu wanda yake da alaƙa da ɓangaren tallafi na Najeriya baki ɗaya, kuma da wani portal idan ya fito na gwamnatin tarayya wanda mutane za su cike, kuma in Allah ya yi wasu su amfana, wasu kuma ba lallai ne su amfana ba saboda yanayin yanda abubuwa suke. Abin da muke roƙo da kai shine nan ka yi ƙoƙari da Allah ka danna mana alamar subscribing a wannan YouTube channel ɗin namu, sannan ka danna mana alamar liking, inda yiwuwa ma ka tura wa abokananka da 'yan uwa su ma su amfana akan abin da muke kawowa. A wannan bayanin dai da kuke gani na farko shine nan gashi nan na zage wannan na farkon, zan ɗan ƙara muku haske a kansa. Wannan abin da na zage shine nan a yanzu haka suna nan suna ci gaba da aiki akan account ɗin mutane wanda suka nemi wannan loan ɗin. Don haka suna nan suna aiki ba dare ba rana wajen su ga sun tabbatar da sun sa wa kowa kuɗinsa. Kuma wannan aikin nasu zai ci gaba da yi ne kusan duk sati za su dinga tura wa mutane kuɗi. Kar ka ga a wani lokacin ba baka ba kai tunanin an rufe, to duk sati ne nan za su ci gaba da sa wa jama'a kuɗinsu. Za su dinga wara saboda mutanen da suka nemi tallafin suna da yawa sosai.
Sai kuma
akwai bayani na ƙasan nan shi ma gashi nan. A maganar da suke shine nan, za su sama kuɗinka in dai ka tabbatar ka nemi wannan rancen kuɗin na loan, tabbas za ka samu. To abin da suke so da kai shine kai ƙoƙari ka je ka gyara account ɗinka daga tier 1 ka mai da shi zuwa tier 2 zuwa ko tier 3. Abin da mutane wasu ba su gane ba bambancin wannan tier 1, tier 2, tier 3 ɗin nan shine shi tier 1 ɗin nan wanda a bayanin su ma ba su sa shi ba shine nan kamar school account student, kamar dai irin student account ɗin nan, sorry. To student account kaga ƙaramin account ne wanda ba zai yiwu ka tura kuɗi sama da 50,000 ba ko ka fitar da kuɗi sama da 50,000. Shi kuma wannan tier 2 ɗin shine nan wanda suke, shi kuma shine nan wanda za ka iya tura kuɗi sama da dubu, za ka iya tura kuɗi sama da 500,000 ko in ce 500,000, amma ba zai yiwu ka cire ta a lokaci guda ba, sai dai ka dinga cire ta da 50,000 50 zuwa ƙasa. To shine bambancin su. Shi kuma tier 3 shine wanda zai ɗaukar miliyan ko miliyan 10 kake so lokaci ɗaya, kuma za ka iya cire miliyan 5. To a dunƙule dai wannan shine nan ɗan ƙaramin bayanin da zan iya muku a cikin wannan bayanin nasu. Sai magana ta ƙarshe kuma ita ce, sun ce wannan kuɗin ka sa a ranka fa cewar fa suna ƙara tunatar da kai kuɗin nan fa da za a baka fa ba fa za a baka kyauta ba ne, loan ne. Nigerian Microfinance Bank ne suka baka aron loan ba wai kyauta ba. Don haka sai a kiyaye, ku yi ƙoƙari da Allah ku gaya mutane saboda masu tunanin cewar COVID-19 ɗin nan ba za su dawo da shi ba. To abin da suka sanatar da mu kenan, mu ƙara gaya muku kuma ku gaya wanda ba su sani ba cewa loan ne ba kyauta ba. Kar a ba kuɗi kai tunanin kyauta aka baka. Sannan kuma sai jan kunne da suka yi wa mutane na ƙarshe a bayanin su shine kar ka sake wani mutum ko kuma wata ƙungiya ta nuna maka ita tana da alaƙa da su har da za ka iya ba ta kuɗi su yi maka wata hanya akan a baka loan ɗin nan. Kar ka sake kai wannan. Asali ma in wani ya zo, duk wanda izo maka da tsarin cewar ka bashi kuɗi zai ma hanya za ka samu wannan loan ɗin, to kai report ɗinsa a kama shi. Su suna da hukuncin da suka tanada don yi wa irin wannan mutanen. Kar ka sake wani ya ce maka zai ma hanya ba da kuɗin nan, ba a yi wa wani hanya. Kar ka sake abin da suka faɗa kenan. To wannan dai shine cikakken bayanin da suka yi kenan.
Shine muke ƙara sanatar da ku cewar muna ƙara gaya muku cewar to wannan bayanin da duk wannan isa yaron Allah da kuma na san zai amfana sosai. Muna ƙara roƙon ku ku yi ƙoƙari ku danna mana alamar subscribing, wanda da zarar mun ɗora sabon bidiyon mu za ku ringa gani.